Wato wani karin magana ne wanda na yarda da ita, na gaskata wannan karin magana ɗin. Tana ɗaya daga cikin karin magana mai ƙarfi, wadda ake cewa wanda ya ki ji ba zai ki gani ba. Haka ne, in ka ki ji ba za ka ki ganin ba. In dai mutum ya ki ji mala, to ba zai ki gani ba. In ya ki ya ji ba, to ganin zai zama masa dole insha Allah, da idon sa ma zai gani gaba da gaba. Kamar yadda Allah yake wa wa'adi ma kafirai cewa fa wannan tashin alƙiyama din, wutan nan akwai ta. In ka saba min, wannan wuta din tabbas ne, kuma ƙiyaman nan zan tada ta. Daidai kafirai suna tambaya, wa yaqulun mata hazal wa'ad in kuntum sadiqin. Suna cewa manzanni, kun takura mana da wa'azi, yaushe ne wannan tashin alƙiyama din? Inda gaskiya ne, ku faɗa mana. Wa yaqulun mata hazal wa'ad in kuntum sadiqin. Wai yaushe ne wannan tashin ƙiyama din, yaushe ne za ta auku da za ku ce mana za a tada ƙiyama, za a sa mutane wuta, akwai aljanna, kaza kaza, yaushe ne? Suke tambaya. Kaji kafirai. Saboda haka Allah yana cewa in suka ki ji ma ba za su ki gani ba, da idan su ma za su gani. Gurare da yawa ne da kafirai suke tambaya manzani cewa yaushe ne za a yi wannan tashin alƙiyama din da kuke faɗa mana, yaushe ne? Suna tambaya. Kamar misalin yanzu wanda na faɗa, wa yaqulun mata hazal wa'd in kuntum sadiqin, akwai ta suratul Yasin. Suke tambaya, suke tambayi manzanni yaushe ne za a tada ƙiyama din. Kazalika a suratul Mursalat aya ta 7 suna cewa, Allah yana ce musu yawa innama tu'adun waqi'u. Allah ya ce musu lalle ne, lalle ne labarin da kuke ji na tada alƙiyama din, abin da ake muku wa'azi akan ta, ake ce muku za a tada kiyama, akwai tashin kiyama din, gaskiya ne. Allah ya ce innama tu'adun waqi'u. Wannan tashin alƙiyama din fa da ake faɗa muku, ake jan kunnen ku, ake muku wa'azi din, tabbas ne fa zan tada ta, akwai tashin alƙiyama din. Haka ne, kamar da cikin suratul Waqi'a Allah yana cewa iza waqa'atu waqi'a, sai ya ce laysa li waqatiha kaziba. Allah ya ce idan lokacin tada ƙiyama ta yi, in lokacin ta cika, to tabbas ne zan tada, kuma babu abin da ya isa hana ni tashi tabbatar da wannan tashin alƙiyama din. In lokacin aukuwar tashin alƙiyama ta yi, laysa li waqtiha kaziba, in lokacin ta cika, maƙaryata ba za su tsere ba ranan, zan tada ƙiyaman nan. Amma kuma fa wannan ayan misalin, in lokacin tada alƙiyama ba ta yi ba, babu wanda kuma ya isa ya sa a tada. Allah ne in lokacin yayi shine zai sa a tada, kuma babu wanda ya isa ya karyata. Laysa li waqtiha kaziba, babu wanda ya isa ya karyata wannan tashin alƙiyama a ranan. Kazalika idan lokacin bai yi ba, ba za ta tashi ba. Muna nan a shekara ta 2000, aka ce kafin mu shiga shekara ta 2000, ba zan manta ba, aka ce 2000, in shekara ta 2000 ta cika za a yi tashin alƙiyama, wadda magana ta zama ƙarya ne. Maganan ƙarya ce. Tashin alƙiyama babu wanda ya sani sai Allah. Aka ce shekara ta 2000, 2000 kenan, 2000 za a yi tashin alƙiyama. Yanzu muna nan 2020, magana yanzu wajen shekara 20 ta wuce bata tashi ba, amma kuma ai za ta tashi din. A cikin kwakwan da bai da ba akan cewa akwai tashin alƙiyama, waye bai da bai daga hannunsa? Yawa, duka kun yadda? To tabbas ne tashin alƙiyama akwai ta, za a yi ta kuma insha Allah za a tada ta. Amma yaushe ne wannan shine Allahu a'la wa a'lamun, babu wanda ya sani. A suratul Muzammil Allah yana cewa as-sama'u munfitiru bihi. Allah ya ce sama ma za ta tsage in dai za a yi, in lokaci ya shiga, sama kanta tsagewa za ta yi. As-sama'u munfitiru bihi, Allah ya ce sama kanta za ta tsage in lokaci ta cika. In lokacin tashin alkiyama ta yi mala, sama kanta tsagewa take yi. Kuma sannan tashin alkiyama kazalika, a cikin kamar da Allah ya faɗa a suratul Waqi'a, laysa liwaqtiha kaziba, babu wanda ya isa karya ta. Haka ne, ba mai karya ta malan ta cika, za a mutu din. A suratu At-Tur aya ta 7 Allah yana cewa inna azaba rabbika waqi'u. Allah ya ce lalle ne azabar ubangijinka za ta tabbata akan kafirai wanda suka karyata tashin alkiyama. Inna azaba rabbika waqi'u, lalle fa azabar ubangijinka hakika mai aukuwa ce, mai tabbata ne akan wanda ba su yarda ba, zai tabbata din, Allah ya ce. Haka kazalika a suratul Dariyat, ad-Dariyat, a suratul Dariyat Allah ya ce wa innal lazina waqi'u. Allah ya ce kuma lalle sakamako ga ayyukanku hakika ne zan muku sakamako. Wanda yi abu na kirki, in kai ayyuka na kware, Allah ya ce zan saka maka.
In kai na sharri, Allah ya ce zan saka maka da sharrin. Innal lazina waqi'u, duk abin da bawa yayi mai kyau zai ganshi, mara kyau zai ganshi, kamar yadda wa man ya'mal misqala zarratin, duk wanda ya abubuwa mai kyau, wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara, in kai abu mai kyau na alkhairi sai ka gani, komai misqala zarratin da komai kankancin ta. In alkhairi kai da kankanci, komai kankantar ta zaka gani. Ha, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara, in kai abu kuma na sharri, komai kankantar ta, ko kamar yashi ne sai ka gani. Ya saboda haka anan a suratul Dariyat Allah yana cewa wa innal lazina waqi'u, kuma kowa za a masa hisabi ga abin da ya aikata. Allah ka sa mu kasance daga cikin mumunai. Sannan a suratul Sajida suke cewa wa yaqulun mata hazal fatahu in kuntum sadiqin, mata kul mata hazal fatahu in kuntum sadiqin. Suna cewa yaushe ne wannan hukunci din, yaushe ne wannan hukunci din in kun kasance masu gaskiya. Suratu Sajida ne a aya 20 20 28. Wa yaqulun mata hazal fatahu in kuntum sadiqin, suna cewa manzani wai in dai gaskiya ne wannan tashin alƙiyama din akwai ta, yaushe ne za a tada wannan kiyama din? Yaushe ne za a tada? Saboda haka mala, an yi bayanai da yawa a cikin Alkur'ani inda Allah yake tabbatar mana da cewa akwai tashin alƙiyama, amma babu inda Allah ya ce a shekara kaza ko wannan, babu alama. Amma alamun shine sama za ta tsage kuma rana za ta bulla ta wani gefe daban din. Haka ne. Amma babu wanda zai ce maka gashi nan ranar tashin alkiyama, Allahu ala alamun. Saboda haka Ubangiji Allah ya sa mu kasance daga cikin mu'mini.